Dangane da abin da ya faru tsakanin Alhaji Sule Lamido da Malam Isa Aliyu Pantami, abin da ya sa na da wannan maganar, zan yi tambayoyi ne ga su yaran Malam Pantami, tunda akan Pantami suna zagin malamai, mun ce musu ba daidai bane. To sai yau gashi wani ya kalli Pantami ɗin a gabansa, ba wai a bayan kyamara ba, ba daga wani masallaci ba. Pantami ya ɗau ƙafa ya kai ziyara ta girmamawa falon Sule Lamido. Amma Sule Lamido a matsayinsa na ɗan siyasa, tunda dama 'yan siyasa ba su fiye jin kunya ba, bai ji kunyar Pantami ba, bai ji kunyar mutanen da suka zo tare da Pantami ba, ya kalli Pantami ya gaya masa abin da ya faɗa masa, ya mayar masa da martani mai zafi dangane da abin da Pantami ya faɗa. To da farko, kafin ne muku waɗannan tambayoyin, bara in shiga muku faɗa. Sule Lamido da ya ce wa Pantami, ya ce PDP alkafira a wancan lokacin. To mu ga saƙon mu ga Sule Lamido. Gaskiya ne, kamar yadda Pantami ya faɗa, PDP kafira a wancan lokacin, PDP kafira ce, ba musulma bace ba. In ma a yanzu ana ganin ta musulunta, to a wancan lokacin kafira ce, domin su waye a ciki? Irin su Jonathan ne, irin kuku su Sule. In Sule Lamido bai manta ba, a lokacin ne yana PDP aka zo ana maganar shari'ar musulunci, Sule Lamido yayi ɓatanci ga shari'a. Ina jin in ban manta abin da Sule Lamido ya faɗa ba a wancan lokacin, saboda PDP na kai musu, Sule Lamido ya ce musulmai da suke dagewa a shari'ar musulunci gani suke kamar za su samu sauƙi in an yi shari'a din. Sule Lamido ya faɗi wannan kalmar. Har ma ina jin in ban manta ba, mutane suka sa wa gidanka wuta, mutane suka ƙona gidan Sule Lamido saboda wannan furucin da Sule Lamido yi. Da abubuwa waɗanda suke masu muni, waɗanda a wancan lokacin irin maganganu da irin abubuwan da su Atiku Abubakar suka dinga faɗa, waɗanda suke maganganu ne kamar yadda wani mai magana da yawun Atiku Abubakar a wancan lokacin da Sule Lamido yake maganar wannan PDP, wani mai magana da yawun Atiku Abubakar ya fito ya ce saboda an jefi su Atiku Abubakar a garin Kano, ya fito ya ce irin jifan da aka yi wa su Atiku a Kano irin jifa ne wanda aka yi wa Annabi a Ɗa'ifa. Ya kamanta mutanen Kano da Ɗa'ifa, ya kamanta Alhaji Atiku Abubakar da Annabi. A wancan lokacin aka yi haka. Har Malam Jafar ya lakca mai zafi, ya ce Atiku sai ya fito ya barranta da wannan, in ba haka ba Atiku ya bar musulunci, wancan ya bar musulunci, domin an kamanta shi da Annabi ya yi shiru. Yan PDP babu irin kalmomi da ba su yi amfani da su ba a lokacin da PDP din da take kai muku. A lokacin gwamnan Kano na PDP ne, shi ma ya fito ya faɗi wata magana, aka ci mutuncin Annabi a Denmark. Gwamnan Kano na lokacin, ba sai na kama sunansa ba, ya fito da mutanen Kano suka fito za su yi zanga-zanga kan abin da aka yi a Denmark. Ya ce akan wani mutum Annabi ya gaya wannan kalmar, ya ce ba za su yadda a ɗaga musu, a tayar musu da hankali a garin Kano ba. Duka fa waɗannan kalaman kaɗan kenan daga cikin kalaman da NPDP suka faɗa wancan lokacin. Sule Lamido, in ka manta mutuna maka. Saboda haka ga kashe-kashe, ga Boko Haram, kashe mutane da ake, wanda Andrew Azazi, wanda ina jin in ban manta ba shine mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren security, shine National Security Advisor. Azazi ya fito ya ce kashe-kashen da ake PDP ce, ba in ji mu ba, in ji NPDP. So Azazi suka faɗa a wancan lokacin. Shi yasa mu ake tunanin abinda Azazi ya faɗa ne ya jawo aka kashe shi, haka waɗansu suke zargi. Saboda haka irin abubuwa da PDP ta a wancan lokacin, da ku su Sule Lamido da kuke cikin PDP kuke sakin baki kan abin da ya shafi addini, in an ce mata kafira daidai aka yi, ba wani kuskure da aka yi. Saboda haka tunda kai kayi tashin tashi na mu mu maka a wancan lokacin, me ba ku yi ba? Menene ba ku faɗa ba? Saboda haka abin da ya faru ya faru, aka zo aka faɗi waccan maganar. Amma a yau Sule Lamido kai ne zaka taso da wannan. To in za a yi tashin tashi na fa, waccan kalmar da aka faɗa a PDP a wancan lokacin, wallahi yana nan yana kanta, domin ai ba musulman bace. Dama demokuraɗiyya ce, demokuraɗiyya musulma ce totalin ta ma, ba jam'iyyun ba, duka duka tsari ne na kafirci, tsari ne na ƙarya, tsari ne na tsagutanci. Shi ne har zaka zo ka ce ka kalli wani ka dinga gaya masa wannan magana. Wannan ai ba daidai bane ba. Sannan sai tambayoyi ga ku mutanen Pantami din. Ku tambaya ta farko, shin me yasa Sule Lamido shi har yanzu ba ku mai masa da martani ba kamar yadda kuke mayarwa da ko da mutum malami ne in ya taɓa Pantami kuke zagin sa? Me yasa? Tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu, ko Sule Lamido shekarunsa ne suka tsallake na sauran waɗanda kuke ciwo mutunci in sun taɓa Pantami? Idan shekarunsa ne, dama abin naku akwai shekaru a ciki, ba ruwanku da kiman mutum da darajarsa, ko da malamin addini dan ya taɓa Pantami ba ku ɗaga masa kafa. Amma yau kun ɗaga Sule Lamido kafa.
Saboda shi Sule Lamido kuna ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda su za su baku mulki. A yabtaguna indahumul izza, a gurin su Sule Lamido ne kuke neman mulki? To ku sani, kamar yadda shi Fantamin ya sani kuma kun sani, fa innal izzata lillahi jami'a. Izza na gurin Allah gaba ɗaya, domin shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Allah shi ke bada mulki. Su Sule Lamido, idan Sule Lamido ya ci fuskar wanda kuke karewa, kuka kasa mayar da martani, saboda haka Sule Lamido ba zai iya baku mulki ba. Shekarunsa kuka duba? Shine tambaya ta biyu. Ba ku yi masa ba? Ko dan shi ba malamin addini bane? Inda malamin addini ne faɗa wannan, ayo za ku ƙyale shi ba. Domin irin wannan abin da Sule Lamido ya faɗa fa, akwai wani ya taɓa faɗarsa, shugaban jam'iyya, ina jin na Gombe, a gaban Pantami ɗin ya taɓa faɗa masa maganganu baƙaƙe, amma shi ma ba ku mai masa da martani ba. Ko a tafiyar ku, ɗan siyasa na da damar ya faɗa Pantami abin da ya ga dama. In dai mutum ɗan siyasa ne, ko zagin Pantami yan irin su Lamido ne, babu komai a kansa. Amma in malamin addini ne, za ku ci masa mutunci. Wannan su ne tambayoyi na guda huɗu, ina jin in ban manta ba. Na farko, me yasa ba ku mai wa da Lamido martani ba? Na biyu, ko shekarunsa ne suka sa ba ku mai masa da martani ba? Na uku, ko dan ba malamin addini ba ne? Na huɗu, ko kuwa in mutum ɗan siyasa ne, duk irin maganar da ya gaya muku ba ku mai masa da martani saboda kuna sa rai shi ne zai ba ku mulki ko su ne za su ba ku mulki? Waɗannan su ne tambayoyi na guda huɗu. Kar ku manta da ayar Allah ta cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan saƙon yana ɗauke da abubuwa guda biyu, da tambayoyin da na muku da kuma shigar muku faɗa da nai, saboda Sule Lamido ya lakacewa mai gidan ku hanci.